Babu Olise, babu Real Madrid, Sporting Director na Bayern ya magantu. An cimma yarjejeniya Real Madrid da ɗan wasa Rodri, bari ku ji wani sabon batun. Kafin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, PSG ne suka cimma yarjejeniya ta kai da kai da ɗan wasa Yan Diomande. An sanar da sunayen wasu 'yan wasan da za su kasance untouchables a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Mahukunta Arsenal sun amince da a fara shirin siyan Vinicius Junior daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Wani sabon batu ya fito akan ɗan wasa Endrick ƙarƙashin jagorancin Jose Mourinho. To amma ga wata sabuwar manhajar da suke sayar da data mai sauƙi, ana kiranta da Free Data App. Suna sai da 1 gigabyte akan 350 kuma tsawon kwana 30. Shi yasa kawai na sa muku link ɗin wannan application a comment section, masu amfani da iPhone da kuma masu amfani da Android. Sannan kuma domin sauƙaƙa mabiya shafin Hausa Commentary da ke TikTok, sai na sa muku link ɗin a saman bio ɗinmu, ku danna kawai ya kai ku Play Store. A yammacin yau ne wasu rahotanni suka fito daga Fabrizio Romano. A cewarsa, sporting director na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern ya magantu. Yanzu Real Madrid ba ta cikin neman ɗan wasa Michael Olise, ta ma janye hannunta daga lissafin siyo ɗan wasa. Kuma ya tabbatar da Bayern cewa a sabuwar kakar da zamu shiga Olise zai kasance tare da su bayan kammala hutunsa na wasannin gasar cin kofin duniya. Zai zo ya join da tawaga domin ba da gudunmawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern. Babu wani tashin hankali ko kuma tunanin Olise zai koma Real Madrid. Real Madrid ta zare hannunta kan ɗan wasa. Sai dai kuma wasu rahotannin yammacin yau ɗin daga can German, Real Madrid an tabbatar da ta tura wakilanta domin kammala cinikayyar ɗan wasa Yan Diomande. Buƙatar ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Real Madrid shine ta kammala cinikayyar. Jose Mourinho an tabbatar da shi ya nuna haske akan wannan ɗan wasa. A lokacin da ya kasance ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG makonnin da suka gabata ta cimma yarjejeniyar kai da kai da su da wannan ɗan wasa. Bayan zuwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, lissafin ya canja, kuma a yammacin yau an samu tabbacin da Real Madrid ɗin sun cimma yarjejeniya ta kai da kai da wannan ɗan wasa. Lissafin kwantiragi da albashi. Sai dai har yanzu kuma Real Madrid bata sake miƙa wani tayi akan wannan ɗan wasan ba bayan an yi rejection na farko. Bari na cire kalmar turancin, bayan RB Leipzig ta ki amincewa da euro miliyan 100 da Real Madrid ta fara turawa. Sun tura tayin euro miliyan 90 da kuma ƙarin euro miliyan 10 bayan kammala ciniki, amma ita RB Leipzig ta ce ba ta sayar da hakan ba. Wasu majiyoyin suna nuni da cewa Real Madrid ɗin tana shiri domin ƙara kuɗin cinikayyar wannan ɗan wasan ya kasance sun kammala cinikayyar. Hakan na nufin wakilan nasu ba za su dawo ba sai sun kammala cinikayyar. Da alamu dai Real Madrid a sabuwar kaka za ta bada mamaki. Ana tsaka da wannan lissafin sai wani sabon batu ya fito daga can Ingila. Ɗan jaridan nan Davis Austin ya tabbatar da cewa mahukunta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal sun amince da wani sabon shiri da aka kawo wajen ganin an cefano Vinicius Junior da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Masu ruwa da tsaki na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal sun ba da umarni tare da sahalewa cewa a fara shirin miƙa tayi akan ɗan wasa Vinicius Junior zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Kawo yanzu Vinicius Junior bai sabunta kwantiraginsa ba. An dai buɗe ƙofar kwantiragin, amma Vinicius Junior ya miƙa wani sabon tayin ƙarin albashi da kuma wasu ƙarin kuɗaɗe na kai da kai wanda ya kasance Real Madrid din har yanzu bata amince ba. Wannan dalilin shine yasa tun kafin a fara gasar cin kofin duniya Vini bai rattaba hannu akan takardar kwantiragin ba. Bayan an kammala, zuwa yanzu babu wani labari, shiru kake ji kan cewar Vinicius zai sanya hannu akan takardar sabon kwantiragin. Sai dai kuma rahotanni sun tabbatar da cewa abu biyu: Jose Mourinho yana buƙatar ɗan wasa Vinicius Junior cikin tawaga. Wannan ya kasance abu ɗaya yake, yana buƙatar sa cikin 'yan wasan da su taimaka masa. Abu na biyun, idan na faɗa muku na farkon kan Mourinho, zai kasance wa shi ɗan wasa Vinicius Junior ɗin bai buƙatar barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Babu wani batu daga wakilinsa ko kuma shi ɗan wasa Vini kan cewar yana shirin barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Amma masana kasuwa na alakanta siyan ɗan wasa Yan Diomande da kuma barin ɗan wasa Vinicius Junior a Real Madrid. Ana tsaka da lissafin kasuwar cinikayya ta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wani rahoto sai ya fito daga can gidan rediyon ESPN kan cewar ita ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Real Madrid ta fidda wasu sunaye wanda ya kasance ta alakanta su da tambarin Untouchables, 'yan wasan da ba za a saida ba. Daga lissafin jerin sunayen sai ya kasance ya haɗa da ɗan wasa Kylian Mbappe. Akwai Federico Valverde wanda ya kasance yanzu shine jagora mai riƙe da kambun kaftin a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Real Madrid. Sai kuma ɗan matashin nan Arda Güler wanda suke masa laƙabi da Diamond. Abin ban mamakin shine Bernardo Silva, sabon ɗan wasan da suka ce wanda ko wasa bai yi ba ko kuma wanda suka cimma yarjejeniya da shi ta kai da kai. Sai kuma wanda ya kasance cikon lissafin na biyar ɗin, Jude, ɗan asalin ƙasar Ingila. Bellingham ɗin da ya kasance cikin kundin tsarin da ake ganin 'yan wasan da su samu daidaito da kuma kyawun lokuta na taka leda ƙarƙashin jagorancin Jose Mourinho. To amma ƙarƙashin jagorancin Jose Mourinho ake ganin ƙila wakalan kyakkyawan lokacin da ɗan wasa Endrick ka iya samu. Bayan ya je zangon aron da ya samu mafi kyawun lokaci a can Lyon, ya dawo Real Madrid suka ce suna buƙatar sa. Wa Gonzalo Garcia da ya kasance yanzu ɗan wasan da zai iya barin ƙungiyar, wanda ba sa lissafinsa cikin 'yan wasan da ba su sallama ba.
Ana alakanta shi ma da Fulham ƙarƙashin jagorancin Arbeloa, a can shi yake nuna sha'awar kawo ɗan wasan daga Real Madrid. Wa shi Endrick ɗin sai ya kasance babu tabbacin samun lokuta. Duk da Real Madrid tana ganin ɗan wasan ba ta buƙatar ta rabu da shi yanzu, sai dai ba a da tabbacin zai samu cikakken lokacin taka leda ƙarƙashin jagorancin Jose Mourinho. Hakan yasa Real Madrid bata rufe ƙofar siyar da wannan ɗan wasa ba. Idan ya kasance ta samu wani kyakkyawan tayi wanda zai zama abin duba, to Real Madrid za ta iya sayar da ɗan wasa Endrick. Kawo yanzu dai babu wani lissafi tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da Manchester City akan ɗan wasa Rodri. Bayanan da suka fito shine kawai an cimma yarjejeniya ta kai da kai tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da kuma ɗan wasa Rodri. Kuma zuwa wannan lokacin Manchester City ta ma riga ta haƙura, ta fara tunanin wasu alternatives ɗin domin cefano wasu 'yan wasan da su maye gurbin ɗan wasan Rodri, ko kuma wasu 'yan wasan da zai kasance sun taimaka gurbin bayan tafiyar ɗan wasan. Wanda a kwanaki 2 da suka gabata Manchester City tana ta dagewa wajen ganin ta sa Rodri ya rattaba hannu akan takardar sabon kontragi. Biyo bayan labarin da ya fito kan cimma yarjejeniyarsa da Real Madrid, yanzu Manchester City za ta buɗe ƙofar sayar da ɗan wasan wa Real Madrid a gabar da ya kasance yanzu cinikayya ce kawai ta rage tsakanin ƙungiyoyin guda biyu domin kammala ɗaukar ɗan wasa Rodri.